Daga cikin ƙananan hukumomin jihar Adamawa ta Kudu da suka haɗar da Toungo, Ganye da kuma Jada na taka gagarumar rawa wurin samar da amfanin gona da al'umman jihar ke amfana da shi har ma da wasu jihohin ƙasar nan. Sai dai a wannan kaka lamarin ya zo da tangarɗa, inda mazauna waɗannan yankuna ke kokawa kan ƙarancin amfanin gona, hasali ma masara, wanda hakan ke da nasaba da yanayin fari da al'ummar yankunan suka fuskanta, kamar yadda Ishaq Ibrahim ya shaida min.
Kamar yanayin banan abun ya ba mu tsoro sosai. Tsoron da ya ba mu kuma daga farkon damunan nan akwai matsaloli na fari wadda aka samu, wadda masara da dama ya samu matsala kuma ya lalace. Idan muka duba ta ɓangaren shinkafa, a irin wannan lokacin mukan samu shinkafa sosai da sauƙi. To cikin ƙaramin lokaci yanzu shinkafa da muka sani ake fitar da ita a baya abun ya ja baya sosai.
Shi ma wani matashi mai suna Gambo Fiyatti da ke kasancewa ɗan kasuwa ta ɓangaren kasuwancin buhunan abinci ya bayyana cewa sun fuskanci gagarumar sauyi a wannan shekarar bisa ƙarancin buhuna da kuma yadda suka fita da tsada saɓanin shekarar da ta gabata.
Abincin da ake fitarwa shekarun baya, har ga Allah, ya fi na bana da kuma tsada na shekarar nan. Buhunan sun fito da tsada. Bayan sun fito da tsada kuma duk sati sai sun fi tsada.
Sai dai wasu daga cikin al'ummar waɗannan yankuna na ganin cewa baya ga matsalar fari da aka fuskanta, masu ɗabi'ar ba da kaka da kuma karɓa su ma suna daga cikin waɗanda ke kawo koma baya ga ƙasa baki ɗaya da ma kuma al'ummarta.
Akwai wanda na sani ya kasance ya karɓa kuɗi, sannan kuma ya zo ya yi amfanin bai zo ya yi ba. To haka a nan akwai matsala. Me zai cewa wanda ya ba sa kuɗi?
Wayansu za a zo a ba su masara ma a ba su 15,000 akan buhun masara ɗaya. In ka yi noma sai ka dawo da buhu ɗaya. Shinkafa ma wayansu za su ba da 10,000, wayansu kuma za su baka litan magani garmazin guda biyu sai ka kawo musu buhun masara ɗaya ko kuma buhun shinkafa ɗaya. Yanayin nan shine ya mai da ai noma ka, amma daga baya kuma abubuwan babu.
A irin wannan yanayi da ake ciki, ƙananan manoma da kan sayar da amfanin gonansu baki ɗaya ka iya fuskantar matsalar yunwa nan gaba, bisa yadda wasu ke ganin kayan abinci ka iya zama mara taɓuwa gare su.
Rayuwar mu na mutanen mu, zaka ga mutum yayi noma ya fito da abincinsa daga gona, bai da wani bukatan komai. Idan ya ji farashin kasuwa tana 50,000 kawai, ba wa buri yake da shi ba, babu wani buƙata, babu sungulla. Sai ya ɗauki abincinsa ya tafi da ita kasuwa ya je ya siyar. Idan aka bashi 50,000 ya riƙe ya dawo da ita gida, ko ya sayi bujumi ko ya sayi buhu, idan ya dawo lokacin da zai nemi masara da shinkafa su kuma sun yi tsada.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ɗauki baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga nan jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.